Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin Kukan Kurciya, wanda masu magana ke cewa jawabi ne. Shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan zo muku mako-mako a wannan tasha ta Farin Wata Shakallo da rukunin gidajen rediyon Vision FM. Haka kuma shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan yi fashin baki akan yankin arewacin Najeriya, kama daga harkokin siyasa, zamantakewa da ma tattalin arziki. Sunana har kullum Al'amin Ciroma, ina muku lale marhabin da kama wannan shirin a daidai wannan lokaci. A yau dai babban bakon namu shine Malam Abdulbasit Alkali. Malam Abdulbasit, barka da shigowa. Malam Abdulbasit shine ɗan sararin Wunti na farko, kuma mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum. A yau za mu kalli wannan matsala ta fasa gidajen gyara hali, wato gidajen yari da aka sani a Najeriya. Malam Abdulbasit, bari mu fara da ji daga gare ka. Ya kake kallon wannan matsala ta fasa gidajen yari a Najeriya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan abubuwa da yake faruwa abun baƙin ciki ne sosai ga mu wanda ba mu san tsaro ba da waɗanda suka san tsaro ɗin ma duka mun tattauna da su. Saboda wannan harkar prison break da ake yawan yi, challenges ɗin da za su haifar yana da yawa. Na farko, duk mutanen nan yau da aka ce suna fitowa daga gidajen gidan yarin nan, mutane ne waɗanda dama duka masu laifi ne. To mai laifi da aka je aka tsare shi, kuma yau gashi an zo an samu ba wai gama serving lokacin shi ba ya fito, ya ƙwace ne ya fito. So wannan ƙwace wanda ya fito, already ya fito da wani tunani daban-daban a ran shi. So ba wai daina wannan abin zai yi ba. So shine za su zo su ƙara haɗuwa da gurɓata gari waɗanda dama su asali wannan abin shi suke yi. Sai su je su ci gaba da creating harkoki, wasu za su ci gaba da sata, wasu za su je su shiga harkar banditry ɗin nan, kidnapping da waye. Wasu kuma za ka ga a wannan lokacin daidai da suke fitowa ɗin, inda rabo, don ba za mu generalizing ɗinsu duka ba, wani sai ka kuma Allah ya sa ƙarshen wannan laifin da yake kuma ya zo ƙarshe.
Wato ya horu kenan.
Ya horu kenan. To amma dai gaskiya musibar da wannan abin zai haifar gaskiya ya fi alherin shi yawa. Yanzu yau a ce an fasa prison yau, a ce wajen mutum 200 da wani abu sun fito. Yanzu based on abin da na duba, a shekara ɗaya kawai wajen mutum 5,200 da wani abu a prisons ɗinmu across Nigeria.
A Najeriya, kamar a shekarar 2020 ɗin nan kenan da ya gabata.
Daga 2020 zuwa 2021.
Shekara guda kenan.
Shekara guda kenan. Mutum 5,200. To yannan mutum 5,200, idan ka zo ka duba ka gani, ta yaya za ka fara neman su? Idan suka zo suka shiga cikin gurɓatattun jama'a da sauran, ta ya za a yi? Banda wanda ma muke fama da su yanzu ake ta ƙoƙarin a kama, banda fa wanda za ka ga ma suna cikin cells ma wanda ma ba a yanke musu hukunci ba. So wannan problem ne babba wanda ya kamata lallai lallai sai gwamnati ta tashi ta tsaya a kai.
To idan muka kalli kamar wannan ƙididdiga da ka kawo, wanda a ƙididdiga an nuna cewa kusan mutum 5,238 ne a tsawon shekara guda suka tsere daga gidan gyara hali ko kuma gidan yari da aka sani a Najeriya, wanda wannan adadin ba ƙaramin adadi ba ne kuma abun tada hankali ne. To duka waɗannan, a matsayinka na mai sharhi akan lamuran yau da kullum, shin me kake ganin yake haddasa samun irin hare-hare, ko kuma su kansu waɗanda aka tsare ɗin a gidan yarin su yi zanga-zanga su fasa gidajen, ko kuma wasu mutane su zo da makamai su kutsa su buɗa saboda kowa ya fita? Shin a ganinka menene ya haifar da irin waɗannan al'amura, musamman a daidai wannan lokaci?
Abin da yake haifar da wannan lokaci ne a ganina, akwai daɗewa ana barin su kansu ma'aikatan a inda suke aiki. Yanzu kamar just of recent, ina ji 2 weeks ago, akwai wani program da na je a nan Suleja prison, na shiga har cikin gurin.
Amma Allah ya sani, ko bayan na bar gurin na zo ni kaina, akwai mutum ɗaya biyu manyan mutane da na yi ta magana da su, irin akwai wanda ma har Allah sa da next day akwai har wasu tallafi da suka je suka To amma duk ba wannan bane.
Suka kai musu a can.
Ma'aikata, yawan ma'aikata a dinga barin su a guri yana kawo yau har su saba da su waɗannan, saboda duk prison break ɗin da za a yi, babu yadda za a yi yiwu ba tare da waɗanda suke cikin wannan gurin ba. Ko ma tare da ma'aikatan, saboda sabon ma'aikatan da suka yi da su waɗanda suke nan a kulle.
Wato kai
Saboda yanzu aka je prison ɗin, akwai wanda ma ni na gani suna harkokinsu a cikin gurin, yadda na ga relationship ɗinsu da su ma'aikatan, ba yana ce abu ne mara kyau, amma abu ne wanda ya kamata a duba. An kawo ka ne kuma yanzu ni to me yanzu prisons ɗinmu da suke Najeriya nan, ba za mu kira shi, ba za mu kira su menene ake kira Centers ba.
Correctional center. Wato gidajen gyara na wajen gyara hali kenan.
Saboda babu wani abu da za a yi correcting Ba wannan ba ne kawai, sai wanda Allah ya kiyaye. Saboda da yawa ni belief ɗina based on akwai wasu 'yan ƙungiyoyi da mun ɗanyi abubuwa da su, based on report ɗin da suke kawo, za ga suna cewa da yawa ana samun akasari wasu in sun shiga wannan gurin suna fitowa da halayen da ba nasu ba.
Wato kenan a wannan bayanin da kake, akwai wasu cuɗeɗeniya da ake tsakanin su kansu ma'aikatan gidajen yarin da kuma su masu laifin kenan.
Da masu laifin.
To amma kamar yadda ka ce yawanci da su ake, duka da su ake yi, ba za mu yi adalci mu ce wani watakila an ce wake ɗaya ne ke ɓata gari ba.
Dama ba za mu yi generalizing mu ce amma wasu daga cikinsu wannan access ɗin da suke samu da connection ɗin da su prisoners ɗin da su ma'aikatan, daga nan ne ake samun faraka.
Duka,
Yanzu kaga abin nan ya faru a Oyo, ya faru a Edo, ya faru a nan Kogi.
Ga Jaba ma.
Ajiye ga Jaba. To ka ajiye wa'annan, babu abin bakin ciki irin na Plateau ɗin nan.
Na Plateau da aka yi.
Na Plateau ɗin nan da ya faru, idan ka ga inda prison ɗin nan take, tana Prison Service Commission yana wannan gurin, judiciary suna wannan gefen.
Duka da harkokin kotuna da shari'a.
DSS, Police Headquarters, A Division, guri ne da is surrounded by duk wasu jami'an tsaro. Operation Safe Haven duk suna wannan gurin. An yi a July, daga July zuwa yanzu wata nawa? An yi a July, yanzu gashi an zo an ƙara yi. Na July ɗin duk da dai ba wasu mutane ba ne suka fita da yawa, mutum huɗu ne ina ji suka fita, amma still wannan ya kamata a ce an samu damar da aka ga menene ya ja wancan.
Na yanzu kuma Ai kaga kusan mutum 252.
Irin gyara za a yi. Mutum ɗari wajen 262.
Yau wato kuma an kashe kamar mutum 10 ko sha biyar.
Ya kashe mutum 10 wajen exchanging. To kaga wannan ya ƙara nuna maka cewa ma dan ban ce a Najeriya akwai prison ɗin da take da location ɗin da prison ɗin Plateau take da shi ba.
Har ƙirƙiri?
Kaga wannan har ƙirƙiri. Ba wai tsaro na cikin, a'a, location ɗin da za ka duba.
Inda dai wato muhallin da
Yau idan gudunmawa ne yau za a ce yau ma'aikata su fito su kawo, duk muna da shi a wannan gurin. Amma a ce mutum ba ɗaya ba, ba biyu ba, mutum 200 har da sittin da wani abu sun fita a irin wannan gurin. Ai ba abu ne ma da ya kamata a ce. Kuma ka duba daga July zuwa yanzu wata nawa ne? Ai kaga tsiran ba wani yawa. Sannan a ce mutum 260 da wani abu sun fita, kuma har yanzu gwamnati ba abin da ta yi. So dole dole waɗannan ma'aikatan prison ɗin su ma guri ne da an yi abandoning ɗinsu, dole a dubo su, gwamnati ta san me za ta musu, saboda wannan guri ne da yake da mahimmanci. Duk gurin da za a ce an kama mai laifi ana kai shi, guri ne da yake da mahimmanci, kuma ba su da training. Amma babban matsalar ni da nake gani wanda ya kamata a fara bin shi a sibili shine a duba yau ma'aikatan nan a musu posting, courses, training. Dole a duba wannan gefen.
Wato a riƙa kai su kwasa-kwasai.
Za ka shiga kawai za ka gansu kawai ga sai su sai kulki sai wane ne irin wannan.
Babu horo na musamman.
Babu horo na musamman, ba su da kayan aiki. Dole a ba su kayan aiki. So dole abu ne da sai an duba, saboda matsalar da wannan abubuwan zai haifar ya fi matsalar da take ƙasa.
To amma yanzu Malam Abdulbasi, kamar yadda muke kallon, shin menene yake haddasa irin waɗannan matsala? Mun kalli kamar ɓangare ɗaya ne, don duk a maganar ka na ga kana ɗora kulki akan ita gwamnatin da kanta. To idan muka kalli, mu kalli mu faɗaɗa tunani mana, mu ji daga gare ka, shin menene kake ganin zai sa ga mutane kamar guda 10, wani ma za a yi wannan hari ne don a fitar da mutum biyu ko uku waɗanda aka tsare a can. To shin menene a ganinka yake haifar da irin waɗannan hare-hare a daidai kuma inda aka ce nan ne gidajen gyara hali, to sai ya zamanto kuma nan ne gidajen gurɓata hali?
Wannan kaga da abin da ya zo, akwai abu da ake magana na yanzu kamar human right. Ko a ranar akwai maganar da na yi, na ce idan aka ce magana na human right, za ka ga abubuwan da ya kamata yau suke shigowa suke yi, ba shi suke yi ba. Kuma human right ɗin nan, abubuwan da ya kamata su bari gwamnatin su ɗauki matakin da ya dace, duk wani abu sai su dinga shiga suna dakila gwamnatin. Yanzu kamar maganar issue ɗin banditry ɗin nan da ake ta yi, ake ta yi, akwai abubuwan da idan an ɗauko, saboda dole duk abin da za a ce maka akwai constitution, ba abu bane kawai kai a matsayinka na shugaba za ka tashi ka je ka yi shi kawai gaba gidi. Dole sai ka bi, akwai dokokin da za ka bi, akwai abubuwan da za a, saboda tunda aka zaɓe ka, mutane ne suka zaɓe ka. Kuma da abin da aka ce constitution, kuma ana cewa demokradiyya, to dole sai ka bi wannan demokradiyya din. So mu kanmu ya kamata a ce human rights ɗin nan da sauran ƙungiyoyi da suke ƙoƙarin kare hakkokin jama'a, dole sai sun shiga wa'annan lamarurruka. Da su ne gwamnatin za su iya gane wasu abubuwan da gwamnatin ma bata sani ba a kai. Yanzu kamar facilities ɗin da yake ciki, inda ake ajiye su prisoners ɗin. Sannan kuma prisons ɗin ma, by the way, da muke da su a Najeriya sun yi kaɗan, duk da dai gwamnatin nan sun yi ƙoƙari, akwai inda aka giggi Wasu an kakkara, an gyaggyara.
aka ƙaƙƙara.
So dole a tabbatar da cewa prisons ɗin nan an duddube su, an yi duk abin da ya dace, an yi equipping ɗinsu, an ƙara gyara gurin da za a kai mutanen ne, ya zamto wannan correctional center ɗin da ake magana shi ɗin ne in ka zo za ka Amma ba zai yiwu ka zo kawai ka ga mutane a hall, ka ga mutum 100, bayan da za ka zo ka ga mutum sama da mutum 100 kawai suna zube, wai duka correctional center ne.
Cibiyar gyara halin.
A nan ne za ku iya shirya abin da ma ba wanda ya sani.
Yanzu bari mu dan koma baya kaɗan a gabatarwar da kai a farko, cewa ka ziyarci wani gidan yari ko kuma gidan gyara hali na ko Suleja ne ka faɗi. To, a nan gurin kayi wata magana cewa akwai cunkoson da ake ajiye wasu masu laifuffuka ba a yanke musu hukunci. To, a wannan ziyarar da kai, wani irin abu ne watakila ka gano wanda mu ba mu gani ba a irin waɗannan cunkoson da aka yi, ko akwai wani abu da ya kamata a ce gwamnati za ta iya tsinta daga cikin irin waɗannan abubuwa?
Ni abubuwan da nake gani shine, yanzu akwai ma'aikata na nan cikin prison ɗin. Ya kamata ma'aikatan nan na prison, ba wai prisoners ɗin bane za a ibe su a ce lallai su ne za su dinga yin major ayyukan da suke cikin wannan gida. Gwamnati
Kamar aikin ƙarfi kenan ko
Aikin ƙarfi da sa aikin abinci da sauransu. Zaka ga ayyuka da yawa. Ina ji, if I'm not mistaken, kusan 70 to 80% da ayyukan da ka gani ana yi a cikin prison, Ma'aikatan prison ɗin ne suke yi.
Su ɗin ne. Ma'aikata ko 'yan gidan yari?
As in 'yan gidan yarin, sorry. Su ne suke yi. So kaga duk inda zaka samu access, zaka shiga nan, zaka fita, wuri ya zama kaman gidanka, zaka samu. Ba wai an ce ka takura mutum ba, amma idan aka ce correctional center, dole akwai dokokin da na san suna da shi, constitutionally is there. A dubo wannan dokokin a ga me za a yi a reforming prison ɗin nan. Gwamnati ta iban musu ma'aikatan da yake su ba wai prison wardens ɗin ba, amma ya zamto ma'aikata ne wanda harkar harkar shaye-shaye, harkar duba guraren da za su dinga zama, gyare-gyare da waye, duk a yi time to time ana dubawa, harkar rashin lafiyar nan duka, ya zamto akwai wani tanadi da gwamnati ta musu mai ƙarfi a wannan gurin.
Na irin harkar musamman.
To shine kawai za a samu mafitar da na san Allah yadda aka fara daga wannan gefen za a dinga samun mafita a kai. Amma saken nan shine yake kawo har ka samu tunanin cewa a'a, gobe ya za ku shirya wani abun ma da za ku iya cewa za a yi break. Ai duk waɗanda za a zo a yi breaking ɗinsu a prison, kafin a zo sun san za a yi, suna da information. To ta ya za a yi gwamnati ta duba? Ni na san dai ban harkar security sosai ba, amma yadda nake magana nan, gwamnati ta sani akwai waɗanda suke da hurumin duba su ga me ya dace a yi. So dole su zo su zauna, in sun duba akwai, na san kamar yadda na gaya maka akwai constitution, su duba su ga abin da ya dace duka. In dai correctional centers ne, na ƙara faɗa sosai, ba mu da correctional center a Najeriya.
Cibiyar gyara halaye kenan.
Ba mu da shi. Ana dai zuwa dai a rufe mutane. Za ka samu mutum yanzu yana nan wata 6, shekara 1, shekara 2, case ɗin da bai kai ya kawo ba.
Kuma ba a yanke mai hukunci.
Ba a yanke mishi hukunci ba. Wani jin zafin wannan abin da ɓacin ran shine yake sawa daga nan sai kaga kawai ya faɗa wani abin da ba shi ba. So dole duk irin wayannan a duba, a duba, dan in kayi laifi, eh, kayi laifi, a maka adalci. Wannan adalcin wani shi zai sa wani daga nan ya repenting. So abubuwa ne da ya daina Yanzu bari mu shiga gefen da baka gayyace ni a ciki ba.
Tuba ya daina ayyukan da yake a baya.
Yanzu mutum 5,000 nan da suka fito a shekara ɗaya.
Yanzu yau muna fama da harkar bandit ɗin nan, muna fama da harkar Boko Haram ɗin nan. Yanzu yau a Najeriya maganar ma ka ji an ce wai an yi sata fa ba ma yin ta. Ba ma yin magana ka ji an ce maka wai ga ɓarawo.
Fashi da makami.
Yanzu yau a shekarun baya, yau mu da muka taso tun muna yara, barayi ma aka yi za a je Allah Allah kake ka je ka gani.
Ka gani, eh. Don wasu ma
Duk wanda za a ce maka ɓarawo ne an san shi, an kira sunan shi ko baka san shi ba kana jin sunan shi saboda abin bai lalace haka ba.
Gaskiya.
Amma yanzu ba a maganar ma wani barayi. Mutane ne ake ɗiban ku. So duk waɗannan fa da na gaya maka, dole akwai linkin da duk waɗannan abubuwan da suke faruwa. Karka ce wai wannan a harkar prison break ɗin abu ne, a'a, ni a gani na duk abu ne guda ɗaya. So dole dole a nemo security report, a samu interest ɗin da ya kamata a daƙile wannan abubuwa. A shekara ɗaya ce an yi breaking prison wajen guda nawa a Najeriya.
To Allah ya sauke.
Amin.
Shirin Kukan Kurciya kenan ke zo muku a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma za mu ɗan ratsa mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora.
Kwarai ba shakka mu ne abun kallo, a gare mu mai kallo yake samun abun kallo a farantinsa na kallon kallo. Kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo. Malam, duk kayan kallon da ba Farin Wata sha kallo, tabbas mai kallo na da sauran kallo. Shi ya za mu kai musu nisan tazara da sauran masu kayan kallo, masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo, muka amsa sunanmu Farin Wata sha kallo. Kaji katafaren TV dan iyali. Jerin shirye-shiryenmu na kallo kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin kudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, makulashe da tanɗe-tanɗe, ga Kukan Kurciya, ga shirin al'adu, Lafiya Jari, ga shirin Kan Tafi da Tafin Hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro wakoko, ga shirin Na Zauna Gwanin Kokowa, Turmujinjin kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin Idan Mekiya, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan, tashar TV don iyali, kirarin Farin Wata sha kallo.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Idan ba manta ba, muna tattaunawa da Malam Abdulbasit Alkali, wanda shine ɗan sararin Wunti na farko. A yau muna tattaunawa da shi akan matsalolin fasa gidajen gyara hali wanda aka fi sani da gidajen yari a Najeriya. Malam Abdulbasit, ko kuma in ce ɗan sararin Wunti na farko. So kafin mu tafi hutun rabin lokaci, na ga ka koro bayanai da dama inda ka sa kulki sosai akan gwamnati da abubuwan da ke faruwa, har muka taɓo dukkan lamuran da suke haddasa wannan hare-hare a gidajen yari da yadda ake samun galabin fitar da wasu gaggan masu aikata miyagun halaye ko kuma laifuffuka da aka tsare a baya. To in muka kalli wannan bayaninka kusan na ƙarshe kafin mu tafi akan adadin mutanen nan 5,000 ko kuma sama da 5,000 da suka tsere a tsawon shekara guda kawai.
Sama da 5,000. Shekara guda.
Muka kalli wannan abubuwa gaba ɗaya, ya me kake kallon makomar al'umma idan har ana irin wannan kwan gaba kwan baya, a kama mai laifi ba a gama hukunta shi a hora shi ba ya kuma dawowa cikin al'umma? To me hakan zai iya haifar ma al'umma ɗin?
Farko abin da zai haifar na farko, mai laifin ma tukunna an kama shi, in an yanke maka hukunci, in ma ba a yanke maka hukunci ba, so kana da wani yaƙinin cewa ko ma ta yaya ne za ka fita. Tunda yanzu duk wannan prison break ɗin da aka yi, Allah kaɗai ya san mutane nawa suka fita. Kuma Allah ya san kowa laifuffukan da mutanen nan suke rataye da shi. Yanzu dai kaga kamar na ina ji na Oyo shine ma na ga Ministry of Interior na ga ta fitar da report a cikin mutum wajen 857, ta ce an dawo da wajen mutum ina ji 200, sauran kuma an manna hotunan su wajen mutum 500 ana neman su akan su dawo su yi waye.
Ana neman su.
So a yanayin yanzu da Najeriya take ciki, security challenges ɗin da ake fama da shi ya wuce ma yau a zo a ce wai wasu prisoners da suka fita ma an zo neman su. Saboda energy ɗin gwanda a sa shi a wani gefe. Kuma Governors da muke da su, akwai abin da prison service tana ƙarƙashin federal government.
Hukumar harkokin cikin gida kenan.
Harkokin cikin gida, Ministry of Interior. So still idan ka zo ka duba, za ka ga ai governors din akwai abubuwan da suna zuwa prisons din suna pardoning wasu.
Su sa amma wasu afuwa kenan.
Suke kaiwa yawa. Dole za mu yaba musu ta wannan gefen. To amma dole fa su gane cewa yau mutanen nan da suke cikin wannan gurin, ya kamata a ce gurin kwanciyarsu, gurin zamansu, abin da za su ci, a ba su kulawa. Shi ma wani haƙƙi ne da ya kamata na gwamnati. Kuma akwai abin da ba lallai sai an ɗaura shi akan gwamnatin tarayya ba. Prison ɗin garin ka yau, zan ƙara maimaita ma wannan abin saboda akwai ciwo. Yanzu Jos, July fa aka yi abin nan. An zo an ƙara yin shi just last month.
Wata 4 kenan.
Wata 4. Kuma idan ka duba inda facility ɗin ne yake, kowa duk inda ka shiga a ran da abin da ya faru, kowa maganar da yake yi kenan.
Suna zagaye da duka hukumomi.
Suna zagaye da Dukkan hukumomin tsaro. So abu ne wanda ya kamata yau a matsayinka na gwamna, akwai abin da ba sai ka jira yau shugaban ƙasa ba. Za ka zo ka tabbatar da cewa mutanen da suke gurin nan an ba su tsaro na musamman, gurin da suke zama, securities ɗin su kansu an lura da su, an lura da rayuwarsu, wani hali suke ciki. So wannan abin yana da mahimmanci saboda repercussion ɗin da abin nan zai kawo. Ba wai mu kanmu Abin da zai haifar yana da yawa.
Abin da zai haifar kenan.
Wani kawai za mu iya zama a nan ne mu tattauna, amma a kullum irin wannan harka na insecurity, abin da yake faruwa, wallahi tallahi, wallahi sai kawai iya abin kullum sai ka ji labari na daban. So dole dole ne gwamnati ta sa ido, dole dole ne a ba da mutanen nan, a gyara musu albashinsu, training ɗinsu, a equipping ɗinsu da abin da ya dace su kula da rayukan mutanen nan da ake.
To ka kawo kamar shawarwari ga ita gwamnati da hukumomin tsaro da irin matakan da ya kamata a ɗauka wajen kawo ko magance waɗannan matsaloli. To in muka kalli al'umma baki ɗaya fa, saboda wannan abu al'umma ake mawa, wani ya aikata wani babban laifi ya sa har aka kama shi, aka kai shi kotu, aka yanke masa wannan hukuncin da zai tafi gidan gyara hali ko gidan yari. To yanzu kuma aka je aka kai hari, ya samu tserewa, ya dawo kuma cikin al'umma. Baya ga irin waɗannan matakai da ya kamata gwamnati ta ɗauka, ita kuma al'umma me ya kamata ta yi? Domin harkar tsaro, kamar yadda ka faɗi a baya, ba harkar mutum ɗaya ba ce, harkar kowa ce. To su kuma al'umma ta ina ya kamata su shigo a irin wannan lokaci?
Al'umma abin da ya kamata, ta inda ya kamata duka mu zo mu taru mu haɗa kanmu mu duba shi ne, yanzu kamar mutanen nan da duka yau aka ce sun kwato daga guraren nan, da yawansu an san su, mun san su, ga inda suka fito. So hakki ne a gurinmu yau idan ka ga mutum wanda daga can yake, yanzu dai kamar na Jos ɗin, akwai labarin da nake samu reliably yau, akwai iyayen da yaransu sun dawo gida sun mammayar da su. So dole ne a matsayinka na uba, irin wannan gudunmawar kai ma dole sai ka ba ma gwamnati. Idan yau ka ga ɗanka ya dawo, dole ka san inda yake, ka ɗauke shi ka mayar da shi. Wannan shine integrity ɗin.
Wato nuna dattaku.
Nuna dattaku. Sannan kuma mu ma kanmu mutanen gari, akwai wanda mun sani abokanmu ne, irin wa'annan abubuwan dole kai da kanka za ka tashi ka ce, eh, ga wane daga guri kaza yake, a ɗauke shi a mai da shi wannan gurin. Wani dai zai dinga gani kaman kai, a ai wannan abokin, a'a, ba wannan ake duba ba, illar da abin zai zo ya haifar. Saboda dai so tari idan ka zo ka duba matsalolin da suke damun mu a Najeriya, za ka samu matsaloli ne waɗanda yau idan ina ganin abu a can, ina ganin ni bai zo kaina ba, so ba zan yi magana ba, ko bai taɓa nawa ba.
Ko kuma jifan ta wuce ka.
Yawa, ta wuce.
Ta faɗa kan
Ba ruwana da kuwa. To amma ba wannan ake duba ba, abin da zai je ya dawo ɗin. Kuma akwai abin da na manta gefen gwamnati a su, akwai wanda na yi magana da shi a lokacin da aka yi na Bauchi ɗin nan. Akwai wanda na yi magana da shi, shugaban prison ɗin nan gurin da muke magana da shi, yake gaya mu a noda matsalolin da suke samu, wasu ana yanke musu hukunci amma gwamnonin ba sa so su sa hannu.
Kamar hukuncin kisa kenan.
Hukuncin kisa. So gwamnonin ba sa so su sa hannu. Yanzu akwai state ɗin da baran kira suna ba, ya ce rabban da a sa hannu idan a executing wani, ya ce wallahi ya fi shekara 10.
In dai gashi an yanke mutum hukuncin kisa.
Gashi saboda dole Gwamna, eh, sai ka ba da wannan executive order din za a iya a matsayin ka na gwamna.
Na gwamna, eh.
So governors din ba sa yin wannan.
To ko ba su gamsu da hukuncin da aka yanke din ne, kansu kira mu kansu ruwa.
Kowa da reason ɗinsa, amma Demokradiyyar kenan da aka ce da constitution din da na kira komai ka'ida ne na doka ne.
Na doka da kuma
Abin za a zo a yi ba hurumin ka ba ne, ba kai ka yanke mishi hukunci ba. An kama shi ne, kotu ta yanke mishi hukunci, gwamnati ta je ta ajiye shi. Kai kuma a matsayin ka kai zaka ba da executive order na executive So da irin wayannan abubuwa ne da ya kamata su ma governors din duka ya rataya akan sai sun duba.
A je a aiwatar.
Allah ya sani, aiki ne suke yi, ba abu ne da za ka yi tunanin yau dan ka sa hannu an yi executing wani abu. Dole na san dole akwai irin nasu tunanin, ba za mu yi concluding musu ba. Amma dai abu ne da ya kamata su duba rayuwar mutanen da suke zama a wannan gurin da sauran, saboda wani laifin shi kalilan ne, an zo an haɗa shi da wanda za ka samu rapist, wanda wani ya kashe wani irin so cakuɗa wannan rayuwar, wannan mindset ɗin wa'anda ake kawo
Duk sai kowa su je su koyi.
so suna sharing wannan ideas ɗin, shi yake sa suke ƙara gurɓata wanda ma laifin shi bai kai ya kawo ba. Kuma a ƙara duba wanda laifin shi bai kai ya kawo ba, a mishi adalci, a yanke mishi hukunci a lokacin da ya dace, ya yi serving lokacin da ya kamata a sake shi. Yanzu yau za ka zo ka yi shekara ɗaya kana a waiting trial, maybe kuma hukuncin da za a yanke maka ma bai fi wata 2 ba.
Ya fita.
So in ka duba irin waɗannan abubuwa, duk ba abu ne da ya kamata.
To Allah ya sa a dace.
Amin ya rabbal alamin.
To masu kallo, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. A madadin shi babban bakon namu Malam Abdulbasit Alkali, wanda shine ɗan sararin Wunti na farko ko mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, da jami'an da suka naɗe mana wannan shirin a faifai, sai ni da na shirya na gabatar, Al'amin Ciroma, nake cewa ma'assalam.